Kabbarar harama. Akwai zance tsakanin malamai cewa ijma'i ne waɗannan lafuza na cikin sallah ba a faɗin su sai da yaren Larabci. Ba za ka ce Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma, da Hausa ka ɗauka cewa ka yi kabbarar buɗe sallah ba. To amma kuma akwai wasu matsaloli da suke da alaƙa da kabbarar. Shin ana yin ta ne tare da ɗaga hannu ko kuma sai an ɗaga hannu sa'an nan ake yin ta, ko ma ba za a ɗaga hannun ba gaba ɗaya, ko kuma sai an ɗaga hannu sa'an nan a yi ta? Duka insha Allahu Abu Dawuda zai kwararo mana zantuka da suke da alaƙa da wannan matsala, kuma gwargwadon iko insha Allahu za mu ishara zuwa ga abin da muka fahimta bisa abin da malamai suka ambata a littafansu. Allah ya mana jagora. Qala Abu Dawud rahimahullahu ta'ala: babu raf'il yadaini, babi da zai yi bayani akan ɗaga hannu a sallah. Nan ya ɗebo abin gaba ɗaya sai ya haɗa shi da matsalar mu ta yanzu ta kabbar harama da kuma sauran matsaloli da suke da alaƙa da ɗaga hannu a cikin sallah. Na san kun shashshajin malamai suna bayanin cewa saboda yadda saɓani ya yi zafi akan wannan matsalar, sai da ya kai Imam Bukhari ya yi littafi sukutum inda ya koro duk abin da ya sani ko abin da yake ganin zai iya ambata a littafinsa mai suna Juz'u Raf'il Yadaini Khalfal Imam, ko kuma Juz'u Raf'il Yadaini fi Salah. Kai wancan juz'ul qira'ati khalfal imam ne, wannan juz'u raf'il yadaini fi salah. Wato a yaren malaman hadisi cikin tsarin wallafe-wallafensu, tunda kun san su malamai daga sunan littafin kadai za ka fahimci ina littafi ya dosa. Yanzu idan aka ce maka littafi aljami' ne, to kowane hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi, to kai tsammanin za ka ji shi a wannan littafi. Sai dai kawai zai tsara maka shi babi babi ne. Yanzu littafin Imam Bukhari sunansa Aljami'u Sahih. Saboda haka cikinsa akwai hadisan tauhidi, akwai hadisan ibada, akwai hadisan fada'il, akwai asiyar wal maghazi, akwai duk wani abin da ya iya tunawa ya inganta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga masa babi. Irin wannan salon shine abin da Imam Tirmidhi shi ma ya wallafa littafin sana aljami akai. To amma cikin wasu nau'ikan talifi kamar littafan da ake ce musu a sunan, irin Sunan Abi Dawud da muke karantawa yanzu, da sunan na Imamun Nasa'i, da sunan ko da ce na ji kwanakin baya ana ta rigima akan wai Nasa'i za a ce ko Nisa'i, wanda da mai gyaran da mai goyon baya da mai rushewa duka ni a gani na duka rusheshen zance ne. Saboda abin da ke rubuce a littafi duka ana faɗa, ana cewa Nisa'i, ana cewa Nasa'i, sannan kuma abin da ba su faɗa ba akan ce Annasa'i. Wanda suka ce ana ce masa Nisa'i danganta garin zuwa ga mata, ba wai dan ka ce Annisa'iyu sai ya zamto cewa wai mata na ba. Domin ai ta'arifin abin da ake cewa annisba, ga Malam Nuru Fata yana jina, ma lahiqa akhiruhu ya'un mushaddadatun maksuratun ma qablaha lidalalati ala baladihi aw fannihi aw sina'atihi aw ma yuntasabu ilayhi. Haka ne gabata malam? Saboda haka idan ka ce annisa'iyu sai ya zama ma'anar mai na matan nan, ba wai mata na ba. Annisa'iyu.
Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala da ke magana akan tarjamar Ahmad ibn Shu'aib an-Nisa'i, an ambata cewa garinsu lokacin da aka je buɗe garin gabaninsu musulunta, sai mazajen garin suka fita suka gudu suka bar mata a garin. Saboda haka baradan musulunci idan suna so su tuno garin sai su ringa cewa an-nisa, baldatun nisa, garin nan da ba a samu kowa ba sai mata. Saboda haka dan mutum ya ce an-nisa'i ba za a ce yayi kuskure ba, sai zamto wanda ya gyara masa yayi gyaran kura ake cewa. Wanda kuma ya ce nasa'i kamar yayi abin da ake kira mai a larabci, ya ɗan ƙala zancen ne, ya ƙala kalmar ne, har ma waƙe malamai suke da shi akan wannan garin da irin kiransa da wannan salam, suka ce wan nasa'i nisbatun lin nasa'i madinatun fil wazni mithla saba'i. Wan nasa'i, kalman ka ce mutum an-nasa'i ko wan nasa'i nisbatun lin nasa'i, garin annasa, madinatun fil wazni mithla saba'i. Ga wanda ce kuma annasa'i, to shi kuma ya jingina kalmar zuwa ga garin nasa, amma bai kale zancen ba, ya kira shi wato da cikakken sunansa. Shikenan, ba masalar rigima ba ce ba. Duk wanda ya faɗa yana da mafaka, yana da asali. Amma wani lokaci ka san gyaran kura sai ka ga wato ana gyara wa juna kan abin da duka ba gyara ba ne ko? Kamar a ta rigima ne kan abin da ba bidi'a ba ce ba, a kai goro a kai mari akan cewa bidi'a ce. Ƙarshe kuma sai ka gane cewa abin ma da asali. Irin yadda muka yi ta rigima a da can akan riƙe sanda idan liman na huɗuba, muka yi ta maganganu cewa abu ne wanda bai da asali, bidi'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da aka yi masa mambari ya daina dogaro a jikin sanda. Saboda haka duk wanda ya ci gaba da dogaro a jikin sanda ya kauce daga sunnar Manzon Allah. To amma cewa annabi tun da aka masa mambarin ya daina yi yana buƙatar ruwaya. Ba wanda zai ba da wannan labarin sai wanda ya rayu da manzon Allah. Shehin malami, limamin masallacin Harami, Sheikh Shuraim, Dr. Shuraim Saud Shuraim, yana da littafi mai suna Ash-Shamil fil Ahkam al-Khutab. Yace ya bi zancen, ya bi duk wani abin da yake tsammanin zai samu na ruwaya, amma bai samu cewa an rawaici abin haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma abin da yake a fili shine hadisin Al-Hakam ibn Hazan al-Kulafi, kakan Sa'id ibn Musayyib, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana huɗu ba ya takiwa ala asa wa qaus, yana jingina ko dai a jikin baka ko kuma a jikin sanda, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi karan kansa Ibn Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad sai ya zanto zancen sa yayi biyu da ke magana akan hadiyun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khutab, wato shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan huɗuba. Da ya zo sai ya ambata cewa cikin shiriyar manzon Allah har akwai jingino a jikin sanda. Amma da yake magana a can wani babi kuma babu yin salatul juma'a, can kuma sai ya kawo wancan zancen. Saboda haka a ringa bin abubuwa a hankali. In za ka kore abu, ya tabbatar cewa ka samu wanda ya rigaye ka korewar cikin malamai, ko ba komai ba ya fi ka faɗan karatu. Amma yanzu kai da ka zo a zamanin Indomi ga matamala, duk kwakwalwar a rikici take. Haka kawai ka ci tuwo ka koshi ka ce ba a samu kaza a zamanin manzon Allah ba. Irin malamai, manyan malamai irin su Ibn Taymiyyah, wanda kowa ya yadda inda ana maganan karatu ne har makiyansa sun sara masa. Irin sama da in ya ɗebo wani lokaci zance da yawa, in ya ce babu kaza a littafi kaza, sai malamai su ce akwai shi, kuma sai kaga an samu. Amma sau da yawa yakan ce babu ko babu. To amma wani lokaci kuma zai iya cewa babu kuma a samu. Saboda haka balle kai ka zuru a karatu ga wata malam. Shi karatu kana ƙara shigansa, kana ƙara taka Tsantsan, kana bin a hankali. In ga mutum na ɗaya mata da faɗi, kamar yadda za ka ga wani ya shiga ya kafa wa kansa kamara yana ta surutu da suna abin da ke ilimi ne, alhali kuwa yana buƙatar ya tsaya a gaban malamai. Ni ba zan ce abin da ke ba ilimi ba ne ba, amma dai nau'i na ilimi dole yana buƙatar akwai abunan ƙanƙan da kai a ciki. To, na faɗa mana cewa shi Imamun Nasa'i da sunan da Imamun Abu Dawuda da irin su Ibn Majah duka nasu ana kiransa da sunan. Shi kuma sunan kana jinsa ka san wannan ahadisul ahkam aka ambata a ciki. In aka ce ahadisul ahkam, hadisan da suke da alaka da hukunce-hukuncen ibada ta yau da kullum. Zance akan sallah, zance akan azumi, zance akan aure, zance akan ciniki, zance akan gado, duk wannan zaka same su a irin waɗannan littafi. Amma da yanzu misali sai wani ya ce maka ya zo a babin tafsiri a cikin Sunan Abi Dawud, da ce masa sannu sarkin makareta, baya Abu Dawud da baya kawo hadisan tafsiri, baya kawo hadisan yaƙi, sai dai in yaƙin yana da alaƙa da wani a matsala ce ta me ta fiƙihu, sai ya kawo abin dan fiƙihun da ke ciki, amma ba wai dan ya nufaci ya kawo hadisan asirul maghazi. Baya kawo hadisan fada'il, baya kawo hadisan manaqib. To irin wannan tasnifi suna kira su as-sunan. Akwai kuma nau'i na wallafe-wallafe da ake kiran su al-masanid. Al-masanid su kuma kowane hadisi da suka sani za su ambata, ba sharɗi ne dole sai ya inganta ba, kawai da su sukan fara da sunan sahabi ne. Duk wani abin da suke da shi na ruwaya daga wannan sahabin sai sun kawo shi. Ana cewa Abu Huraira ko bisa Mu'adh bin Jabal, to duk wani hadisan Mu'adh dan Jabal akan sallah ne, akan azumi ne, akan jihadi ne, akan kowane abu ne, akan tarihi ne, tafsiri ne, tauhidi ne, da su kawo shi, kuma za su kawo shi babu ruwansu a cakuɗe. Daga nan sai a tsallaka zuwa wani sahabi kuma. To cikin wallafe-wallafe kuma akwai abin da kiran su al-ma'ajib, irin su al-mu'jam at-tabarani, al-kabir was-saghir wal-awsat. Shi kuma al-ma'ajim yana wallafa shi ne akan malamansa. Yana da malami Alhaji Garba Ɗanladi, Shehi Malam na Gandu. To duk hadisan da ya ji daga malaminsa Shehi Malam na Gandu, wannan hadisin ya tike akan Abu Hurairah ne, ya tike akan Mu'adh dan Jabal ne, ya tike akan Abdullah ibn Amr ne, ya tike akan Sa'd ibn Abi Waqqas ne, babu wansa. Kawai wanda yake duba shine me malaminsa. Wannan hadisin akan alwala ne, akan sallah ne, akan zakka ne, akan komeye ne, a hargitse kawai shi abin da ke dubawa shine malaminsa. Irin wannan talifi ana kiransa al-ma'ajib. Sa'annan kuma akwai al-musannafat, irin su musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ko musannaf na Abdul Razzaq ibn Humam as-San'ani. Shi kuma musannaf tsarin talifi ne amma akan babukan fiqh, amma abin da yafi mai da hankali akai shine kawo ayyukan sahabbai kan abin da ya kulla babi akai. Misali, idan ya zo akan babin buɗe karatun sallah da basmala, ko a ce ya kawo babi akan ɗora hannu dama akan hagu a ƙirji a lokacin da ake karatu a sallah, to a nan gurin kawai zai dai kawo na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ma baya ambata na annabi, sai ya duba ya ga me Abubakar yayi, me Umar yayi, me Usman yayi, me Ali yayi. Saboda haka wanda yake son sanin ayyukan sahabbai kan matsala sai ya je kutubul musannafat. Wato amfanin musannafat, ka san in dai dan kafa da hujja ne, zaka iya kafa hujja da abu, ka samu hujja, ni ma an samu hujja. Mai yiwa naka mai rauni ne, mai yiwa nawa ya inganta, mai yiwa ma kuma nasikh ne da mansukh. Ni na rawaci nasikh, kai ka rawaci mai mansukh. Ko zance muke akan wani a wata matsala, in kawo aya, kawo aya, wanda bai saba da karatu ko bai san karatu ba zai ɗauka cewa kana kan gaskiya, ni ma ina kawo kan mai gaskiya. Yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Wanda alqur'anin zai bata, wanda alqur'anin zai shirya.
Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. To ta yaya zaka iya gane wane ne ke kan gaskiya? Zaka iya gane wanda yake kan gaskiya wanda da ya ce Alqur'ani ya ambata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, sai ce kuma kaga wannan ma shine aikin Abubakar, shine aikin Usman, shine aikin Sayyidina Ali, shine aikin Abdullah bin Abdurrahman bin Auf, shine aikin kaza, shine aikin kaza, shine aikin kaza. To ya zaka iya ga gano ayyukan sahabbai akan wannan matsala? Shine ta hanyar komawa zuwa littafin al-musannafat. Dan wanda ya tafi akan wannan tsarin shine zai tafi akan hanyar gaskiya. Domin dama Qur'ani cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi hannun riga da manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana masa, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, ya bi turbar da ba ta mu'minan nan ba. Ashe bayan Alqur'ani, bayan hadisi, yana da kyau a ce ka samu kuma turbar da ka yanda ka fahimta ɗin nan, haka Abubakar ya fahimta, haka Umar ya fahimta, haka Usman ya fahimta. Wannan ne fa ya saka zaka ji malamai suna cewa muna kan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ala manhaji salafis salih, bisa kan tafarkin magabata na ƙwarai. Ta yaya zaka san tafarkin su? Ta hanyar jin yaya suka fahimci wannan aya, yaya suka fahimci wannan aiki, yaya suka aikata wannan aiki. Ka san cewa waɗannan da manzon Allah ya yabe su, ya ce duk yanda ka kai da imani ba za ka yi irin nasu ba. Komai kuɗinka ka ciyar ba zai kai kamar nasu ba. Yau in Bill Gates zai iya ciyar da abin da ya mallaka don ya samu lada a gurin Allah, shi ne muka fi sani da suna da kuɗi ko mai bayan ya musulunta, a ce ya musulunta, to wannan ba zai sa ya kamo kafar kowane sahabi da ciyar da mudun masara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifuhu. Shi na rantse da wanda raina ke hannunsa, da za a ce ɗaya daga cikin ku ya ciyar da abin da ya kai dutsen Uhud na zinare. Law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin ko dhahaba. Kun san fa dutsen Uhud ba tsawonsa da faɗinsa kilomita 12 ne. Kaga ko abin da ya kai girman masallacin nan na zinare, ba na tsammanin akwai ƙasa ma da za a ce ta iya mallakar wannan arzikin, balle kuma a ce mutum individual. To kaga masallacin nan gaba ɗaya in kai ka haɗa shi bai wuce kilomita 1 ba tsawonsa da faɗinsa. To manzala ce da zai ciyar da abin da ya kai kilomita 12 tsawonsa da faɗinsa, girmansa ya kai girman dutsen Hudu, to ba zai kai mudun masara da sahabin manzon Allah. Me yasa? Haka Allah ya ga dama. Haka shi kenan, amsar kenan kawai. Ba ka da duk wani abin da zaka faɗa ba da ba bai kai wannan ba. Fa'alun lima yurid. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah shi ke zaɓen wasu cikin mutane mai da su manzanni, cikin mala'iku ma ya zaɓi wasu mai da su manzanni. Hakan nan Allah, thumma awrasna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina. Mu din ma cikin mu zaɓi ne da Allah. Yanzu waye Allah ya zaɓe mu ce mu zanna mu ji karatu? Wani kuma yanzu yana nan yana kallon ƙwallon Najeriya ana yi, yana jin ba zai iya rabuwa da wannan abun ba yanzu ya zo ya saurari karatu. Wani kuma na can yana ma zaune akan dandamali yana gulma, wani ma na gidan giya. Saboda haka dole mu ringa gode ma Allah subhanahu wataala kan duk wani abin da muke ganin Allah ya mana na ni'ima. Kada mu jiji da kai, kada mu gwada dan iyawar mu ne, dan wayan mu ne, dan dabarar mu ne, dan fasahar mu ne, dan wannan kana bin wannan lissafin ka mutum ba shedan. Wallahi haka mun yadda cewa haka Allah kawai ga dama ya zaɓe mu. Mun gode, muna kuma godiya wa Allah. Mun san da Allah ya so da ba haka muke ba. Muna gode ma Allah da Allah ya sa kaddarar mu ta zamto mai kyau. To bayan Allah, To kun ji salo na ƙarshe da na ambata kenan. Kar na shiga cikin zancen na ta yi muku bayani akan abin da ba shi kuka zo ba.